'Yan jarida mata ana yi mana mummunar fahimta.
Ana yi mana, ai ba za ka ce ba a yi ba, ko dai ba a zo gabanka an faɗa ba, ka san dole akwai wannan kallon. Musamman idan aka ganka ka yi interview da wani babba wanda ba kowa ne zai iya zuwa wajen ba.
Abin da ya kamata mutane duk mu gane shine cewar wannan aikin fa taimakon kai da kai ne. In the sense that yanzu idan kika duba harkar jarida yanzu da faɗi take yi. Mutane da ake da su matasa masu neman aikin yi, ya za ku yi da su? Idan kun soki lamirin mata masu aikin jarida, sauran 'ya'yanku mata da suke zaune su ba lauya suka karanta ba, su ba likita suka karanta ba, su ba architect ba, injiniya ba.
Misali, me za su yi?
Kuma su ma duk kusan irin aikin namu ne. Ana kwana, ana kaiwa shift shift.
Idan ya zamto cewar an gane cewar ga burin da mace take da shi misali a cikin aikin. Ai aikin jarida faɗi ne da shi. Akwai labarai, akwai gabatar da shirye-shirye, akwai rahotanni da sauransu da sauransu. Ke mace tun daga matakin farko ki gane ina ne strength ɗinki.
Na biyu, sai ya zamto cewar akwai abin da ake kira passion, shauƙi na sanya abin. Wannan shauƙin sanya abin shine zai sa duk wani ƙalubale da zai tunkare ka a matakin farko, kawai za ka ji shi ne, za kuma ka ci gaba da tafiyar.